Shin ko ka san za ka yi kyau da kuɗi?
Haba. Allah ko? Amma kyan kuɗi a samu mace kyakkyawa kamar ki a kusa.
A'a ba dai.
Eh mana, kin san ke fa matar masu kuɗi ce.
Gaskiya ne, amma ba iya kuɗin ne ke so ba.
To, da kuɗi sai kuma me kike buƙata?
Da ɗa namiji jarumi.
Gaba ɗaya ban so yadda mai gida ya amince wannan yaron ba haka.
Ai wallahi kamar ka shiga zuciya na.
To yaron da ake masa kirari da ɗan malam kake halin malam? Malam Kabiru fa sai da ya kore shi daga gidansa ba saboda tsabar shaye-shaye da neman mata.
Komai zai lalace mini. Zan koma gida. Babu abinci mai daɗi kamar na nan. Babu motoci na alfarma da nake fita nake fankama da su a cikin gari nake in ƙare da kina.
Kuma a haka za ka ƙare har abada. Ni ce kaɗai idan ka bi ni, ba za ka taɓa yin talauci ba.
Wallahi na fara yarda. Kawai tun da akwai soyayya tsakaninmu, kawai ya kamata tun wuri mu san abin yi.
Ya kamata ya ci guba yau.
Guba?
Yes, guba.
Labarinka akwai taɓa zuciya.
Wallahi abin da ya gaya muku gaskiya ne.
Ba zan taɓa amincewa da irin wannan shashanci da kike so ki kawo mu a gida ba. Shiri tarban na shiri tar wofi. Ba zai yi ba. Wallahi in kin ga kin kwan a gidan nan sai dai in mijinki ne sai yake. Babu yadda za a yi kwana mun a gida. Dole sai kin koma gidanki. Shirman banza shirman wofi kawai. Ha kawai za a mai da ni mutumin banza?
Haba dan Allah. Yanzu yarinyar nan ba za ka yi mata duk abin da za ka yi kai a cikin gida ba sai ka kaɗo ta kun fito waje sai ka ce ƙaramar yarinya yarinya aurarriya.
Maryam, wallahi, wallahi al'azim zan iya haƙura in sadaukar da duk wata dukiya da na mallaka.